Alhamdulillahi, shi wannan taro da muka shirya wani ɗan taro ne da muka yi na tattaunawa, don taro ne da za a tattauna, tattaunawa kuma tsakanin su masu faɗa a ji, masu ruwa tsaki kenan a cikin al'umma, da su masu kansu mutanen al'umma. Mun zaɓi anguwanni guda uku: anguwannin Lushi da anguwannin Yalwan Kaga Dama da kuma unguwan Kusu. Mun ga kan cewa abin da ya sa muka zaɓi waɗannan unguwanni, unguwanni ne waɗanda an kwana biyu ana samun ɗan rashin jituwa a tsakani. Yawwa, ana ɗan samu, duk wanda yake cikin Bauchi ya san waɗannan unguwanni akwai ɗan rashin jituwa a ciki. To muna so mu a wannan ƙungiya tamu ta FASIS mu ga ya za mu taimaka wa al'umma, mu ga an yi ƙoƙari an daina ganin wane da wane a wani matsayi, an daina ganin wance da wance a wani matsayi, a taru a zama ɗaya, a zauna tare, a rufa wa juna asiri, don rashin zaman lafiya yana kawo abubuwa da yawa.
Na gabatar da muƙala mai taken illan faɗace-faɗacen addini da kabilanci ga zamantakewa da muhalli. Na hararo cewa Allah da ya halicce mu da bambance-bambancen mu na addini da kabilanci shine ya shirya, kuma babu kuskure a cikin tsarinsa, don haka dole mu mutunta. Kuma na ce dole ne mu fahimci cewa Allah da ya yi mu da bambance-bambance shine yake so ya gan mu haka, dole mu mutunta junanmu. Kuma ba zai yiwu mu samu wato al'umma mai kyau ba sai mun mutunta juna, mun zauna lafiya da junanmu. Ta hanyar haka ne za mu samu basirorinmu su fito yadda za mu yi ƙoƙari mu inganta rayuwar zamantakewan duniya ga mutane da ma wasu halittun da Allah ya yi.
Duk wanda ya ji wannan lecture na Malam Abdullahi Yalwa, har ga Allah ba zai so tashi hankali kuma ba. Domin ya ba mu bayanai da yawa daban-daban yadda da zaman cikin Krista da Musulunci, yadda aka tashi da aka yi. Ya ce cikin mana ce Allah ya yi mu ne, ba mu muka yi wa kanmu ba. Allah ya yi addini, ba mu muka yi ba. Allah ya sa Krista, Allah ya sa Musulmi da ba inda ce Allah ya sa duka mu zama musulmi, duka mu da zama Muslim. Inda Allah ce yana so duka mu zama Krista, da duka mu zama Krista. Saboda haka abin da Allah ya yi, kada mu zo mu gera da kanmu. Muna neman goyon bayan su. Har mun saru da su mai angorin, mun yi magana kan cewa to su fada wa yaransu su daina yawon dare ƙarfe 12 kowa ya kwanta, su daina fadace-fadace, kuma su talgar da yaransu su daina shaye-shaye, domin shaye-shaye da kuma shi yana causing yawan fadan tsakanin Krista da Musulmi a nan, domin mun ga ya faru sau ɗaya sau biyu a nan.
Domin ran da abin ya faru, na kai garin masara inji da shinkafa. Gari ya waye kuma bamu da ko tsaban abin da zamu ci a gida. Abin ya affect ɗina, makwabta na basu da shi, Muslim sisters da brothers da muke kusa da su wanda basu tafi ba sun zo suna tambaya na ko ina da wani abu, ni ma ina tambayan su. Dan garin masara ne wata ta dan fito mana da shi, mun dama kunu gururu muka sha ba shuga. Da ya zo ya kare haka, kowa ya zanna, ba abin da zaka kada balle ma abin nan. Haka muka zanna dai muna ta jiran ikon Allah.
Na ji daɗi, na kuma yi farin ciki da wannan abu. Kuma gaskiyar magana, wannan zama ni a gaskiya na karu da abubuwa da dama. Kasancewa na mai unguwa na wannan yanki, akalla ba ƙasar ba, na fi shekara 20 ina mai unguwanci. Kuma irin zamantakewan a irin karatu ko ilimin da muka ɗauka a nan, gaskiya da za a riƙa ci gaba da irin wannan ana tattaunawa, gaskiyar magana zai taimaka sosai.
Mu wanda muke nan yanzu, ai yanzu mun karu da ilimi na zaman lafiya. In za mu yi aiki da shi, za a samu zaman lafiya. Kuma in Allah kuma ya taimaka musu suna inda suke tafiya da shi, kar Allah kar su zama kamar an yi shi a nan kuma aka bar shi a nan gurin. Allah ya taimaka a ce wai sun ci gaba suna tafiya da shi kowane angwani a garin Bauchi.
Wallahi a matsalolin shine kafin zuwa wannan ƙungiya, tashin tashin hankalin na wataran yakan fara daga makaranta ne akan budurwa, wani lokaci kuma a wurin shaye-shayen yara ne. Wani abun nan mu kuma iyaye sai mu zo mu tsaya, yaro ya ja shaye-shaye, wannan ya ce an zagi Annabi ko kuma wannan ya ce an aibanta Yesu. A tashin tashin hankali dai ya taso daga ba daga majiyan abu mai ƙarfi ba ne, mu kuma mu ɗauka mu tsaya a kai a zo ana. Wallahi ya haifar da illoli munana. Sai yawanci ma abin ya faru sai an kawo kayan damina da kaka kenan ji Malam Bahaushe. An kawo kayan damina a ƙona hatsi, a kashe rayuka, a ƙona gidaje, a yi mummunan ɓarna dai hakan nan wanda Ba ta da kyan gani.